Ya ku bayan Allah, wannan littafi Allah ya saukar da shi, ya yi bayani cewa mai shiriya ne, mai bayyana gaskiya ne, da shi ake samun albarka. Allah, muna neman albarka, ka azurta mu da karanta Alkur'ani da aiki da shi da imani da shi. Kuma ta hanyarsa ake samun duk wani alheri. Wallahi mun yadda da abin da Allah ya faɗa: kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab. Mu yi ta'ammulin Qur'ani, mu haɗe zuciyarmu, mu lura da ma'anoninsa kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, mu haɗa tunaninmu, jam'ul fikri ala tadabburihi wa ta'aqqulihi. Mu yi tadabbur, mu hankalci Qur'ani, mu gane shi, mu rinka fahimtarsa. Yanzu fa har Faransanci ake koya ma, kai ba dan Faransa ba, amma yanzu alfahari muke ayan mu sun iya Faransa. Bayan an gama Turanci an shiga Faransanci. Ina Larabci, ina ma'ana Alqur'ani? Babu, ba shi ake yi ba, ba yayinsa ake ba. Shine abin da ake nufi da a karanta ayoyin, ai tadabbur, ai ta'aqqul, ba wai waninsa ba. Wannan Alqur'ani rahama ne, wannan Alqur'ani shiriya ne, wannan Alqur'ani mai bayyana hanya ce ta daidai. Shine yake nuna mana gaskiya dan mu bita a cikin duhu. Alqur'ani shine ke shiryarwa zuwa ga sanin Allah, sanin sunan Allah, ma'anoninsu, sanin sifofin Allah. Da Ƙur'ani za mu gane ayyukan Allah. Alƙur'ani shine hanyar da take kai mu zuwa ga falala, take bayyana mana hukunce-hukunce na ibada da mu'amaloli. Alƙur'ani shine yake bayanin hakkoki, hakkoki na mutane tsakanin wane da wane. Waraka ne ga dukkan cututtuka na gangan jiki da cututtuka na zuciya. Da Ƙur'ani ake samun kuɓuta, da Ƙur'ani ake samun tsira a cikin al'amarin duniya da lahira. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani, insha Allah sai ya jagorance shi zuwa ga alheri. Alƙur'ani shine mai kawar da cututtuka na shubuha da cututtuka na sha'awa. A cikinsa akwai hujjoji yankakku, akwai wa'azi mai tasiri da jan kunne wanda suke isar da mu zuwa ga ilimi da yaƙini. Shine mai yaye dukkan duhu, mai bayani dalla-dalla. Bayanin mutanen farko a cike yake a Alƙur'ani da mutanen ƙarshe gaba ɗaya. Ga hukunci na adalci a tsakanin mutane, ga bayanin tauhidi, ga bayanin annabta, ga bayanin tashin alƙiyama, ga zantuttuka masu daɗi masu kwantar da hankali. Akwai bayanai dalla-dalla masu amfani da za su kai ka duk abin da kake buƙata. Kitabun azim, babban littafi ne Alƙur'ani. Ya danne dukkan wasu littattafai da suka gabace shi. Ya yi hukunci da gaskiya akan dukkan al'ummomi da suka yi jayayya akan gaskiya, na farkonsu na ƙarshensu. Balagar Alƙur'ani ta fi komai. Duk wani mai fasaha, duk wani mai balaga, Ƙur'ani ya fi ƙarfinsa. Sun gwada, sun gwada, sun buga, sun buga, sun barka ya Ƙur'ani. Ba za su iya ba wallahi. Sun yi ƙoƙarin kawo aya irinsa, ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin kawo sura irinsa, ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin su ƙirƙiri wani littafi kamar sa, ba su iya ba. Tsarinsa na daban ne, ya wuce tunanin mai tunani ya yi shi. Yana da uslubi mai kyau, shine mai warkar da zukatan masu hankali, shine mai ɗora muka a aƙida, aƙida, aƙida da akhlaq, ɗabi'u da ayyuka na ƙwarai. Shi yake shirya da mu zuwa ga hanyar da tafi kowace daidai a cikin kowane yanayi. Allah ya tsare Alƙur'aninsa, ba a isa a canja shi ba, ba a isa a masa ƙari ba, ba a isa a yi masa ragi ba. Wargi da wasa baya iya zuwa Ƙur'ani ko gaba ko baya. Duk abin da ka sa ba shi ba, sai ya fitar da shi. Duk abin da ka jefa ba shi ba, ko wasali ka canja mai, sai ya kore ka. Kana karanta Ƙur'ani da ka canja wasali, masanan su za su ji karar jikinsu ya abin ai tasirin Ƙur'ani. Kana jan aya ba daidai ba, za ka ji ana ka a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne, haka yake. Littafi mai mu'jiza da Allah ya girmama manzan Allah da shi. Babu wani littafi a duniya da Allah ya saukar daga sama in ba a Ƙur'ani sama da shi ba. Wanda ya aiki da shi zai samu lada, wanda ya hukunci da Ƙur'ani ya yi adalci, wanda ya da'awa zuwa kare shi ya shiryar da mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu ainihin karanta Alƙur'ani.